أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقي لا زال الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهره على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأت في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya mun yi magana akan nisbatun nuraniya wa nisbatu zilani. Ruhi guda biyu ne. Ruhi na Annabi Muhammadu, kowane abu ya fito daga Annabi Muhammadu ne, ko menene daga Annabi Muhammadu ne. Amma nisbatu min ruhi shine ruhu annuraniya, su ne na faɗa jiya, mala'iku, rauhani, shayaɗinu, jinnu. Wannan kunga yana daga cikin abu ne, shine wa ma bahaha, wa ma bahaha kenan. Aljani, mala'ika yana shiga ɗakin nan da sallama. Aljani fa, shaidani fa, jinnu fa, duk gaba ke ɗaya ba sa buƙatar sai an gwankwasa ƙofa. Saboda haka shine wa ma bahaha ɗin nan. Insu dawabu nawa kenan? Shida ko? Jimadu ɗaba'i'u takwas kenan. To kaga shi kuma insu gabaki ɗaya ana sa shi ne wayin nan guda biyun, da jinnu da insu da mala'ika da rauhani, gabaki ɗaya musulmai ne, gabaki ɗaya musulmai ne. Wannan ba su da wani abu. Amma jinnu ana samun musulmai ciki, inna minna salihuna wa minna duna zalika. Saboda haka ana haɗuwa da jinnu da shayaɗinu a sa su zubi ɗaya, har mutum a sa su zubi ɗaya, domin mutum yana iya zama aljani, yana iya zama mala'ika, yana ɗaukar ɗabi'u guda biyu. Yana iya zama ɗan iska ya zama mutumin kirki. In ya zama mutumin kirkin, ya shiga cikin mutanen kirkin. Shine ma'anan jahimu. To haiwan da jimadat da ɗaba'i'u kaga sun zama kashi takwas kenan. Kenan wa'innan su ne iya halittan da Ubangiji ya yi. Kullum na faɗa iya halittan da Ubangiji ya yi, sai ka ga an tuna a ce to kaza fa, to ai halitta kaza ma za a faɗi kala 10. Duk ba haka ba ne, ɗaiɗai ne ainihin abin. Ai ainihi Annabi Adamu ne ubanmu, na biyu shaiɗan ne wanda yake ɓangaren jinnu gabaki ɗaya, ko ba haka ba ne? Amma kuma ai ya fantsama, ya yi guri daban-daban. To abin da ake kira da jimadu, duk daskararren abu, shi ne ce ainihin haiwanu. Ana samun dabbobin da annabawa suka hau. Wannan washazu layi kasu bayan lissafi kamar wa'innan a ce su ne kaza misali, saboda annabawa dabbobin da suka hau dutsuna kamar dutsen Uhudu wanda ya shiga aljanna, Waɗansu dutsunan haka wanda za a sa iya sa a foundation ɗin masallacin Annabi Muhammadu, waɗansu dai haka dai misali, duk ana nan kaga da a same su. Wannan jifa-jifa ne, ba su ne suka fi yawan duniya a duniyance ba, ba su suka fi yawa ba. To ɗaba'i'u su ma za su zama kamar haka. To idan aka koma kaga an nisbatun nuraniya, nisba na nuraniya gabaki ɗaya, almahab tsantsa, al'arwahu kullaha, dukkan su ruhi ne, wal ajsamu nuraniya, da kuma jismu na nuraniya, da kuma allati la zulmatu fiha. Wa nisbatu sani min nisbati ruhi sallallahu alaihi wasallam nisbatu zilam, shine jahimu, wutan jahimu da kuma wutan da kuma aljanna. Kaga an tate kenan, an koma da abu guda biyu, jahimu, aljannatu wa darakatiha. In aka ce jahimu sai a ce darakatiha, in aka ce jannatu sai a ce darajatiha. Ita tana sama ne, wancan yana ƙasa ne. To dukkan ruhin gabaki ɗaya na Annabi Muhammadu ne, daga manzo Allah ne, komi ya fita daga Annabi Muhammadu ne. To daga ciki kuma aka yi kason wannan, daga ciki aka yi kason wancan. To shine wahiya awwalu wujudin awjadahu Allah ta'ala min hadaratil gaibi. To abin da malamai suka yi magana, wa qad ta'assab ba'd ulama bil bahsi fi hadhihi al haqiqati. Me haqiqatul muhammadiyya? Haqiqatul muhammadiyya, to a kansa ne ake bayani, ake kaiwa kokoli. Me haqiqatul muhammadiyya? Ce malamai sun yi bincike cikin haqiqatul muhammadiyya, sun ce inna hadhihi haqiqatu mufradatun, ita wannan haqiqatul muhammadiyya mufrada ce, laysa ma a shay'un fala takhalu. Ita dukkan jauhari yana neman muhalli, amma haqiqatul muhammadiyya jauhari ce, amma kuma ba ta neman muhalli, saboda ta siffantu da siffa irin na Ubangiji. An fahimta? Misali, in aka ce yadda za ka iya ganewa haƙiƙatul muhammadiyya ce, amma kuma ba ta neman muhalli, domin Allah ba Allah ina ne baya nan? Allah ba gunda baya nan. Allah ba gunda baya nan. Duk gunda Allah yake nan kuwa Annabi Muhammad yana nan. Babu gunda Allah yake nan Annabi Muhammad baya gun. Kaga siffa ce wadda ta ɗauki jauhari ce, amma kuma ta ɗauki abin da babu wanda yake da kama da shi. Ana fahimta? In mutum ya gane sai a ce to shikenan kawai ga hadisin Bukhari. Idan mutum ya rasu, in ya zo kabari aka zo masa tambaya, in ana mar tambaya a cikin kabarin nan, ana jiran Annabi Muhammad yana gurin. To ana jiran sai an gama na wani gari ne ko na wani anguwa ko na wani layi, in aka binne su ga baki ɗaya duk a lokacin suke ganin Annabi Muhammadu. Kaga jauharu ne, amma kuma ba irin jauharin wancan ba. Yana neman guri, amma kuma gashi nan a buɗe, jauhari ne. Saboda haka idan mutum ya gane wannan, za ka gane ashe da Zaria da Kaduna da Kano da Enugu da Fatakwal da Abeokuta, duk ana binne mutane, da Misira da German da America da China da ko'ina ana binne mutum. Kowane lokaci ana binne mutane a cikin kabari, kuma ko'ina annabin yana bayyana a ciki. Kaga kenan jauharun ne, amma Muhammadul bashar walaisa kal bashari, bal huwa kal yaquti bainal hajari. Kaga ya zamo jauhari ne, amma kuma babu wani abin da yake ta'alluki da shi. An gane? Mufradatu laysa ma'aha shay'un fala talu, imma an takuna jauharan, ba makawa ta zamo jauhari, au ardan ko ardu. Fa innaha in kana jauharan, shi jauharin nan ka fahimci abin, ardu wal jauharu, nan gurin sunan shi jauhari, saboda Ya tahayyazu. Duk abin da za, ko kan allura ne in ka ajiye shi zai lulluɓe wani abu, sunan shi jauhari. An fahimta? Ko atom, dan in ya zauna akan wani abu sunan shi jauhari. To amma manzan Allah siffansa ba haka ba ne, kuma shi ɗin kuma jauhari ne. An gane? Manzan Allah shi jauhari ne saboda ya fito a mutuntaka, amma kuma ba jauhari ba ne saboda haka Allah ya so. Amma ya gigita, an gigita duniya da wannan. An gane? Fa ina in kana jauharan, idan jauhari ne, iftaqarat ilal makan, za ta buƙatu zuwa ga wajen zama. Hakan kenan ko? Zai buƙatu zuwa ga wajen zama allazi tahullu fihi, wanda ta sauka a gurin. Fala tastaqillu bi wujudin dunahu, babu makawa sai an samu gurin da jauhari yake zaune a gurin. Dole ne sai an samu masa gun mazauni, dole sai an samu masa majingina, dole. Fa in wujidat ma a makaniha, idan aka samu tare da gurin take da fatan wahida, fala awliyatan laha, saboda haka ita ba awwalu bace, sani ne. An gane? Ba awwalu ba ne, sani ne kenan, ya zamo na biyu. An gane? Li'annahu ma isnani, sun zama na biyu kenan. Wannan karatun yana da nauyi ne, yana da nauyi ne wajen fahimtarsa, amma zai ware. In za a ware karatun zai ware, amma kafin ya ware za ka ji karatun a dakire, musamman tun da ya shiga cikin maganan jauharu da ardu. Ana lissafin halittan Ubangiji ne, waye daga Allah sai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a cikin wannan halittan shi yasa in aka zo gurin dole a dame, a rikice, illa man yassarahu Allah. To amma ana tafiya, ana tafiya, za a dinga saukowa da abin, ana saukowa da abin, har watakila ka gane, ko ka gane a wani ɓangaren, ko ka gane a wani ɓangaren, ko ka gane a wani ɓangaren, ko ka gane a wani ɓangaren. Haka dai zai tafi, wallahu alam. Na'am. Li'annahuma isnani, sun zamo biyu kenan. Wa in kanat ardan, in kuma ardu ne, laysat bi jawharin, ba jauhari ba ne, far'aun la kalamu alaihi, shi ardu la kalamu alaihi, iz la wujuda lil ardin, domin babu samuwa ga ardu illa qadar lamhatal aini, sai dai kaman kiftawan ido, summa yazulu, sannan sai ya gushe. Kaga babu magana akan su kenan. Fa ainal awwaliya, to ina farkon allati qultum, wanda kuka ce? Wal jawabu, amsan da malamai suka ce an hadal mahab, a wannan guri, annaha jawharul haqiqati lahu nisbatani, jauhari ne na haƙiƙa amma yana da nisba guda biyu, nuraniya wa zulmaniya, haske ne, zulmu ne. Kaji, haske ne, zulmu ne. Ai na faɗa, shi Annabi Muhammadu, kasan idan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine dalilin shedan, sai ka ai hankali zai doki abu, zai daki mutum ko? Kuma hakan ne ai. Waye Allah? Waye Annabi Muhammadu? Allah ne. To abubuwan da yanzu misalin idan aka ce ko ina Allah yana nan, ba gunda Allah baya nan, sai a ce to in haka ne, to Allah ma har bayan gida yana nan. To bayan gida ai kai kake ganin shi a bayan gida. To in min shay'in la yusabbihu bihamdihi, tsutsotsin da suke cikin bayan gidan ba sa tasbihi kuma ba a karɓa, saboda haka najasa ne a gurin su. Ta ba najasa ba ne a wajen Allah. Ka gani? To shi sai mutum sai ya kwatanta abin da wani abu daban, wanda abin da yake najasa ne a wajen ka kuma ba najasa ba ne a wani gurin. Haka abubuwan suke. Yanzu misali a cikin malamai, idan mutum ya tsare ruwan rafi, wannan rafin garinmu duk gabaki ɗaya bauli ne da bayan gida su ake zubawa gabaki ɗaya daga nan har ya yi ƙasan nan, shi ne yake iya mana. Amma ana tafiya, ana tafiya, Ba tacewa yake yi ba? Ba ruwan sha ba ne?
Sosai kuwa. A yi alwala ma.
Ya sha bamban daga garinmu yake. A garinmu akwai gurin da ya fito ne? Duk faɗin garin nan, iya garin nan ne Allah ya ƙirƙiri rafin, amma babu shi a sama da garin nan. A cikin garin nan ne Allah ya fitar da ruwan. Ba mu da wani kogi wanda ya ratsa ya fita, babu. Iya nan ne Allah ya yi abinsa. To kuma na ce yana tafiyan, yana tafiyan, yana tafiyan, yana tafiyan, can kuma sai ya zama ruwan tsarki. Shine har wajen gwaran ɗin nan duk ruwan ne, su kuma shi kuma suke sha. Ba hakan ba ne? Hakan ne. To sannan kuma idan malamai, kamar misali, wannan duk ala wajen misal ne, wallahi musalla ala karas da kabeji da albasa da kome namu da muke, na ce da ruwan kashin ake shayar da shi. Shikenan da aka shayar da shi sai ya zama haramun? Ba ruwan najasan ba ne kuma? Ruwan najasan ne, amma ya tun da ai asalinsa halal ne a wajenmu, ko a matsayin halal yake kawai. Ya tafi da wani abu. Shi yasa malamai suke cewa kama in su bi ma'i najasin, kamar ruwan da aka shayar da shi da ruwan najasa. An shayar da gona ne da ruwan najasa. Kama in su bi ma'i najasin, kaga ma'u najasun sai zama ba najasa ba ne kuma ya fito da abin. Shi kuma abin gashi nan ainihin abin najasa ne, amma kuma sai ya zama ba najasa ba kuma an tsarkake shi. To an yi wasu matsaloli dai da yawa haka. An ce wani Shehu Malam Yahuza Zaria ya tafi Kano. Da ya tafi Kano sai aka ce ana masa matsala, tambaya ce ta matsala akan fiqhiyya. Sai aka tambaye shi, idan tinkiya ce ta mutu sai jaka take shayar da yar, sai jakan ta yi, sai tinkiyan ta yi girma kamar yar jaka, za a yi layya da ita? Amsan da ya bar kenan ya ce kama in su bi ma'i najasin, ya halatta a yanka tinkiyan a ci. Wannan a Kano aka yi wannan matsalan. Sai kama in su bi ma'i najasin, a yanka tinkiyar a ci, ya halatta. To kaga nisba abin da zai bayar yana sauka ne, yana tafiya, yana sauka, yana sauka, yana sauka har illa masha Allahu. To kaga abin da ake nufi a nan, in kana ardun, in ya zamo wannan jauharul haqiqatil lahu nisbatani nuraniya wa zulmaniya, kaga aljannatu wan naru ne. Kuma duk daga cikin Annabi Muhammadu ne. Duk daga cikin Annabi Muhammadu ne. Wa kaunuhu muftaqiran ila al-mahalli, wato ya buƙatu zuwa ga wani muhalli, la yasihu hadha tahdid, bai inganta ba wannan tahdidin, li'anna hadha tahdidi yu'taddu bihi man tasabbada aqaluhu fi maqamil ajsami. Abin da ya faru, idan an ce dole ne, a wannan ba dole ba ne, sai dai wanda yake da girgijen hankalinsa bai kama ba a makamul ajsami. Wata haqiq anna Allah ta'ala qadirun, Ubangiji ai yana da iko an ya khaluqa hadhihi al-makhluqati, ya halicci wata halitta fi gairi mahallin tahullu fihi, kuma babu wani gurin da Allah yana da iko ya halicci wata halitta fi gairi mahallin tahullu fihi, babu wani gurin da zai rataye da shi. Annabi Muhammad yana da inuwa ne? Tunda Annabi Muhammad bai da inuwa, kenan ashe ba dole ba ne duk abin da ya zama haizi. Tunda in dai mutum adi ne, to labudda ya kasance yana da inuwa.
In dai mutum al'ada ne, adi ne, to yana da inuwa. To ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da inuwa. Amma haka aka sani? Ba haka aka sani ba, saboda haka halittan Allah ne. Sannan manzo Allah yana waiwaye? In mutum adi ne yana waiwaye, amma manzo Allah ba haka aka sani ba. Wa kaunul aqali yaqdiru istihalatu hadha al-amri bi adam al-imkan bi wujud al-ajsam bila mahallin. Kasancewan hankali ya qadiru yana kadartar da istihalatu hadha al-amr, wato kore wannan al'amari bi adam al-imkani bi wujud al-ajsam bila mahallin, a ce an samuwan jismu ba tare da muhalli. Fa inna tilka adatun, wannan al'adan ajraha Allah ta'ala, Ubangiji yana gudanar da ita, tasabbutun biha al-aqalu, dan a kawar da hankali ne. Ai kaga ana maganar malamai sun ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai ba ta ɓangaren yadda ake haihuwa aka haife shi ba. Ai an kawo wannan, an ce ba a haife shi ta gun da ake haifan mata maza ba, amin, ta gun da ake haihuwa ba a haife shi ta nan ba. Kawai Aminatu ta gan shi ne kawai. Sai aka ce a in kuwa haka ne, yadda mata suke da tsegumi sai an ji, sai an faɗa, an ga yaya abin yake, to dole da sai a faɗa, sai a ce ai an ga kaza da kaza da kaza. Ai ko dan wannan tsarin ma ya kamata a ce an ba da labarin cewa ga yadda aka yi aka haife shi. Sai to in aka kawo da hankalinsu fa sai yaya? Ko kuma Allah ya rufe bakin ya hana. Ina ce sai an buɗe zuciya tukuna, an ba ta daman ta yi maganan ta yi. In aka tsare ba sai yaya? To duk wannan muhallin imkaniyat ne. Duk an sami wa'innan ikhtilaf din wanda ake ta maganganu a kansu. Wala mai ɗalik sirahu fi fada'il haqa'iqi, ba a saki matafiyar ba cikin farfajiyan haƙiƙa, ba a saki wannan maganar ta tafi gaba ke ɗaya ba, amma an bar shi akan ga dai dalili, ana iya yin kaza, ana iya yin kaza, ana iya yin kaza. Walau utlika sarahu fi fadail haqaiqi, da za a saka kawai a ce kai kaza ne adadin kaza ne muke nufi misali, ko fi fadail la alima anna Allah ta'ala qadirun ala khalqil alam fi ghairi muhallin. To da mu sani cewa kawai yanke Allah ya halicci halitta, ko Allah yana halittan halitta ba tare da an yi mata, an yi ma gurin muhalli ba, ba zai yiwu ba. Wa haisu kana al'amru kadhalika, to tunda abin ya zamo haka, fallahu ta'ala khalaqa haqiqatul muhammadiyya jawharan. To ka gani, fallahu ta'ala, shi Ubangiji, khalaqa haqiqatul muhammadiyya jawharan, ya halicci haqiqatul muhammadiyya jauhari ne, gairu mubtaqirun ila muhallin, amma kuma ba buƙatuwa zuwa ga wani. Shikenan magana ta kai? Gairu mubtaqiran ila muhalli, babu buƙatuwa zuwa ga muhalli, wanda duk halittar duniya jauhari ne. Wa huwa mubtaqirun ila muhallin, wa haza ghairu mubtaqirun ila muhallin, li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa awwalu wujudu wujudan. Shine abin da ake nufi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama minallahi ne, daga Allah ne. Minallahi ne, daga Allah ne, ba kuma min jinsiya ba ko min ba'adiyya. Minallahi ne, shi manzan Allah daga Allah ne. Shi kuma Allah baya yiwuwa dan ya fito da abinsa ka ce ba zai yiwu ba.
Ba haka ba ne, ba yadda za yi. Wala shakka anna man kushifa lahu an haqiqatul ilahiyya, wanda aka yi masa kashafi daga haƙiƙan ilahiyya, alima yaqinan qat'iyan, zai sani yaqini qat'iyan annal ijad al alami fi ghairi muhallin mumkinun imkanan sahihan. Mutum zai iya ganewa samuwan alam fi gairi muhallin, ba tare da muhalli ba, mumkinun imkanan sahihan, mai yiwuwa ne imkaniya na sahihi. Amma haqiqatul muhammadiyya, ita haƙiƙar muhammadiyya, fa hiya fi hadhihi martabati, a cikin wannan martaba, la tu'rafu wa la tudrak, ba a saninta kuma ba a idrakinta. Wala matsama'un li'adin fi nailiha fi hadha maidan, babu wanda yake da neman samunta a wannan maidan. Suma ista'asarat a nan gurin, wala matsama'un li ahadin. To a nan ne za a fara saukar da kai ka gane me ake nufi. Duk hiran da aka yi in baka gane ba, to a nan ne kuma za a fara saukar da kai ka gane. An gane? Wala matma'un li ahadin fi nailiha, babu wanda yake da tunani cikin samun tafi hadal maidan a wannan gurin, saboda kun san abin da ake nufi, majama'u shu'unin nan ne. Majama'u shu'uni, gurin da Allah ya lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ganin shi nan. An gane? Hadaratul damsi wal ama, hadaratul amar rabbani shine majma'u shu'uni wal ama. Hankali baya kawowa gurin balle ya yi idrakin wani abu. Babu abin da ake ganewa a cikin nan. To ashe tun da haka ne, sun ista'asarat bi albasin, an yi wa annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi masa ta'athuri bi albasi min anwari ilahiyya, an lulluɓe shi da haske na Ubangiji. Wa ta jabat biha anil wujudi, sai aka tsare shi daga kaunu, aka tsare shi daga kaunu wujudu. Fayya fi hadal maidan, a wannan guri, tusamma ruhan, shi ake kiran shi ruhu. Magana ta kai? Tun da ruhin ai wato kai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka wa Shehu Tijani, Allah ya saka wa Shehu Tijani, Allah ya saka wa Shehu Tijani. Ya fito da mu cikin garari matuƙa. Wato idan aka zo shi a samu mutum ya zamo ruhin shi kansa, ya zamo yaya aka yi ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ruhin komi. Daga nan ne fa aka fara tashin magana. Ruhin manzala sallallahu alaihi wasallama ya aka yi ya zamo shine komi? To yanda ya zamo komin a ruhin tanasala shine nasalallahu arwaha al'alamin ruhihi. Duk mutane sun samu, ko in ce duk halitta zan ce ta samu tanasulin ruhi ne min ruhihi, daga ruhin Annabi Muhammadu, min ruhihi, daga ruhin Annabi Muhammadu. To shine aka zo aka yi kace-kace da lamarin. Yaya aka yi a nan gurin ba a gane ba? Yadda aka yi a wannan gurin ba a gane ba shine yadda aka yi tambaya. Buɗe wannan. Okay, it's okay. Yadda aka yi tambaya, me yasa a nan gurin ba a gane ba? Shi yasa Ubangiji ya ce, yas'alunaka ana ruhu, ana tambayanka akan ruhu. Sai Allah ya ce, ka ce ƙulin ruhu min amrin rabbi, ƙulin ruhu min amrin rabbi. Ka ce musu ruhi min amrin rabbi yana daga cikin al'amarin Ubangiji ne, an dakule shi, ba za ka iya ganewa ba. To rashin ganewan ne ya sa at-tanasulul alam min arwahi, An gane? Tanasul, in aka ce ɗa, ɗanka, mu da 'ya'yan babanmu ne, jikokin kakanmu ne, jikokin kakan kakanmu ne, haka ne ko? Jikokin jikoki. To daga kanmu mu kadata, daga kanmu in ka kasa ganewa, ɗanka, ɗan ɗanka, jikanka kenan ko? Jikan jikanka. Ina ce tanasuli ne. To wannan tanasulin da aka yi duka gabaki ɗaya ya shafi ruhin Annabi Muhammadu ne. Shi yasa ƙulin ruhu min amri rabbi, al'amari na ne, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Karka ce komi, ka ce musu ƙulin ruhu min amri rabbi, amsan kenan. Ka faɗa musu al'amarin Ubangiji ne, ba mai shiga, la madakhala li ahadin. To amma yaya ista'asara, ta yaya aka yi aka gane? Sai ai an kulle abin ne, amma Annabi Muhammadin shi ya bayyana ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake. Saboda kuntu kanzan mahafiyan lam urab, lokacin da aka so a san shi shine fa halaktu halqan fata arabtu bihi fa bi arafuni. Wannan ista'asarat bi albas min anwaril ilahiyya, an lulluɓe shi ne da hasken Ubangiji, ba wanda zai gani. Wa ta jabat biha anil wujudi, sai kuma aka tsare shi ga barin kaunu, wujudi kenan. Fa hiya fi hadha maidan, a wannan gurin tusamma ruhan, ana ambaton shi ruhi. Ba da ihtijabi bi albasin, bayan an kewaye shi da tufa. Wa haza gayatu idrakin nabi'ina, nan su ne annabawa, wal mursalina da mursalai, wal aqdabu da kudubai, iyakan riskansu kenan. Sun riski Annabi Muhammadu a haƙiƙa ne, ma'ana a haƙiƙa ruhu shine ya fito ruhu, domin duk annabawa kaf gabaki ɗaya ba su wuce wannan gurin ba su ma. An gane? An gane? Ma'ana iliminsu dukkan annabawa a wannan gurin suka tsaya suka gane waye ruhi Annabi Muhammadu ne. Wal aqdabu yasiluna ila hadal muhalli, sun tsaya sun kai wannan muhalli, wai qifuna, amma sun tsaya. Sun masta asarat bi albasin, sannan sai aka sake cewa to da kudubai da mursalai da annabawa su kuma menene, sai aka sa musu hijabi. Min anwaril ilahiyatul ukhra, an sake sa musu wata riga. Lallai in dai wannan abun tunda mun kasa gane kaza, to wannan kazan kaza ne. To misali ma, ina Annabi Muhammadu? Misali kamar haka a ce ana neman a riski manzala sallallahu alaihi wasallama, sai ga ai duk baya cikin su. To shine a wannan gurin yake fitowa. Shine a wannan gurin yake fitowa. Ga wani karatu wanda lokacin kiran sallah mai ashfa ya kawo, ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce na shaida babu wani sai kai. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu wani sai kai. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. In ka je ka duba riwayan, kana duba riwayan abin nan zaka ga an yanke. Ya ce e sadakta, sadakta, ka yi gaskiya, ni ne a gurin, ni ne a gurin, ni ne mai kujeran. To idan ka tafi, dan akwai abin da ake kaiwa na fikira tafakkuri wanda ake gane abubuwa da nisa, wanda za ka tafi in Allah ya buɗe maka hasken ƙwaƙwalwarka, za ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, kamar malaman Kai duk malaman fikira, duk wani tunani ma na duniya gabaki ɗaya ana yin sa ne daga waɗansu lokacin halwa, wani lokacin a kaɗar da wani abu, ka riski abubuwa na shekara 1000 a iya tunanin ka kawai ka ga abin zai kai nan. Shine Allah yana kallo da kallon mutane, ya shigar da ƙwaƙwalwan a yi tunani irin wannan. Ga wani ma wanda ba musulmi ba ya samu wannan Nostradamus, the man who knows tomorrow. Ai an kuma ya faffaɗi abubuwan da yake kallo wanda Allah yake ya zuba masa a cikin ƙwaƙwalwarsa, ba idraki ba ne. Wanda kuma sun ce inda za ka samu ƙoƙon in ka sha za ka samu irin wannan tunanin ƙoƙon kanshi. To kaga kenan yana haɗu da kan kenan haka. To wannan abubuwan duk suna nan kuma a cikin ana iya ganewa da yawan abubuwa. To balle wanda aka zuba maka ana nufin manufa, amma kuma sai a ce maka waje kaza kar ka shiga. Da Allah duk wanda yake da tunani muna sane, ai ana iya samun ka yi tunani haka. Mun san babanmu, kakanmu shi ya haifi babanmu, har a koma kan Annabi Adamu. Haka ne ko? In aka koma kan Annabi Adamu, ai ana koma a rashinsa an samu yadda yake. Tunani yana kai haka, sai a koma to shi kuma ubangijin fa, ko bayin wannan tunanin sai ya rikice, ƙwaƙwalwa sai ta rikice, saboda ba ka da madakhali ciki, ba shiga ciki, ba za ka iya ba. In kowa ya ƙare, wannan ya koma wajen wannan, wannan ya koma wajen wannan, duk kowa za su koma Hawa'u da Adamu ne. Duk gaba ki ɗaya Annabi Adamu ne zai zamo ya cika duniya, shi kaɗai ne. To shi ma ya koma ya zamo ƙasa, an ɗauke ya zamo ruhu, ya zamo ƙasa. To ruhi da ƙasan, shi jahimun shi ne ƙasan, ruhun shi ne aljanna. Ai duk kuma Annabi Muhammadu ne. Shi yasa darakat darajat ne. Shi ɗabi'an ƙasa ga baki ɗaya ai saɓo ne, ɗabi'an ƙasa kenan. Shi kuma ruhi ga baki ɗaya tsarki ne. Kaga ai darajat, aljanna ai a sama take, darakat wuta kuma a ƙasa take. Ai haka abin yake. To duk ga baki ɗaya an shinshina musu an tada su, an shinshina musu an tada su. Wanne ne ba wanne ba, waye bai aiwatar ba? Allah ya kiyaye. A nan ne iza ta'assarat ista'assarat bil albas min al anwari, in ta samu ta yi ta'assuri bi albas min anwari ilahiyya ukura, fa sumiyat, sai aka ko min anwar ilahiyyatul ukhra wa biha sumiyat aqalan. Daga nan ne ya zamo aqalu. Wannan fa matakin Annabi Muhammad ne, aqalu. Can yana matakin ruhan, ya dawo an gane shi a ruhu, ba matsama'i wanda za ka riski annabi a ruhi. Halaran ruhaniya guda huɗu ne. Halaran ruhaniya guda huɗu ne. Ba za ka iya riskan manzan Allah a ruhi ba sai in ka kai kudubi ka gane wannan. Ganewanka na karatu daban, ganewanka na haka, haka yake daban. Haka yake, yanzu na gane abin haka yake, wannan daban. Amma na fahimtan kaji karatu daban. An gane? To daga nan sai a fahimci hankali. Ka taɓa ganin hankali ya saɓawa? Ka taɓa ganin hankali ya saɓawa Ya saba wa Allah? Duk gurin da hankali yake, to gabaki ɗaya shi hankali baya sabo. Hankali baya sabo. Fitowa yake shi ya tabbatar da gaskiya. Shi aikinsa kenan. Duk gurin da in abu ya ɓace, to hankali ne ke nemo shi. Hankali ne ke nemo abin. Duk lokacin da ka shiga garari, to hankali ne ke nemo ka. To wannan hadaran manzo Allah ce. Akalan summa ista'sarat, sannan sai ta yi, aka yi mata lullubi min anwarar ilahiyyar ukhra, aka mata da haka ne ko? Ilahiyya ukhra kuma fasumiyat biha nafsan, sai aka ambace ta da nafsu. To nafsun nan kalbun ne. Amma kalbu, sai aka ambace ta da kalbu. Haka ne ko?
Nafsan.
Nafsu kalban.
Bisababiha nafsan.
Sun sa nafsan amma kalban ne. Kalban ne tukuna, a mataki uku ne, mataki huɗu ne. To daga nan ne wa min ba'diha, bayan wannan su masta asara bi albas min anwar ilahiyya ukura fa sumiyat bi sababiha nafsan. Ka gani, inna fi dhalika li zikra liman kana lahu qalbun aw yulqa ilayhi sam'u wa huwa shahidun. Mataki ne ai. To daga nan a nan kuma su masta asara bi albas min anwar ilahiyya ukura fa sumiyat biha nafsan. Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. To kaji mataki na uku, na hudun kenan. Ko ka gane Annabi Muhammadu a nafsu, ko ka gane shi a kalbu, ko ka gane shi a akalu. Wannan shine madarikul wulaya. Wulaya a haka take gane Annabi Muhammadu. Amma a kudubaniya da annabta da mursalai, su kuma suna gane Annabi Muhammadu a ruhan. Kaji matakin ruhan. To amma haka yake sauka, haka yake sauka, haka yake sauka. Kaga daga ruhu ya zamo akalu, daga akalu ya zamo kalbu, daga kalbu ya zamo nafsu. To nafsu wa ma ba'adaha, bayanta haza zahara jasduhu sharif, sai jikinsa ya bayyana, jikin manzan Allah. Kun fahimci yadda ake nufi? Kun gane yadda abin yake ya jeru ko? Na'am.
Shi sirru a wani mataki ake fahimta?
Ba nan ba ne sirru. In ka koma shi kuma can zai sake koma. Sirru matakin sirru ne. Matakin sirru ne shi kuma ba a nan ba ne. In an koma wannan ɓangaren shi kuma daban yadda zai kawo. Amma a nan ana son a gaya maka menene ruhu, menene akalu, menene kalbu, menene nafsu, martaba. To a nan ne a nafsu shine zuhur jasad Rasulullahi. An gane? Allah ya sa mu gane. Fal auliya, su waliyai, mukhtalifun fi idrakin li hadhihi al maratibi, sun yi saɓani cikin riskan wannan martabobi. Fata'ifatun, waɗansu, gayatu idrakihim, iya ganewansu, nafsuhu sallallahu alaihi wasallama. Kaga wa ma ubari'u nafsi inna nafsu kenan, nafsuhu. Ai da ka ga wani iya maganansa gabaki ɗaya, wulidan nabi bi Makkata ne, sani ashara min Rabi Awal amul fili, haka ne ko? Duk zubin karatunsa kaf gabaki ɗaya a nafsu yake magana, a nafsu yake magana. Kuma hakan iya karatun ya yi ta zuba karatun, ya yi ta zuba karatun, duk yana tabbatar maka da manzan Allah ne dai. To wa fi zalika ulumun, akwai ilimai, wa asrarun, akwai sirrori, wa ma'arifun, da kuma sanin Allah a cikin hakan. Wa ta'ifatun, akwai wasu ɗaifa, fauqahum gayatu idrakihim qalbuhu, su kuma gayin idrakin su Qalbuhu sallallahu alaihi wasallama, su kuma sun riski kalbin annabi, zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Su kuma a lokacin in suna magana, suna magana ne ta ɓangaren huluku, ɗabi'a. Yawwa, shi kuma yaya abin yake, za ga suna magana ne akan ahalaquhu, ahalaquhu. Saboda haka ba jismuhu ba, ba jismuhu ba sallallahu alaihi wasallama. Wa fi dhalika ulumun wa asrarun wa ma'arifun. Suma akwai asrarun, akwai ulumu, akwai ma'arifun ukura, shi ma wanda ya shafi wannan. Wa da'ifatun fawqahum, waɗansu kuma suna sama da shi. Gayatu idrakihim aqaluhu, gayin idrakin su shine aqalu. To shi kuma aqalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to anan ne in ka zo sai ka ga ana tafiya, sai ga duk yakin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba kashe wani ba sai mutum ɗaya. Bai taba kashe wani ba. Eh wallahi. Diga. To an kai mahallin abin nan kenan, sai a ga to shin wai meye dalilin ma kashe wasu? Sai ga a nan gurin ake wasan kura. Sai ga wannan Allah ya bashi sa'a ya kashe wancan. Bayan ya kashe wancan kuma yana ihu yana cewa yana shan giyansa. Bayan ya kashe sai kuma zuwa ce masa to ai kuma kai kuma an jefa maka fikiran ka gane. Sai kuma can ka je ka ce Allahu Akbar, ni ne na kashe wani yana aljanna, shi kuma ka zo ka kashe shi kuma ya shiga aljanna. Sai sun shiga aljanna a lokaci guda ɗaya. Wahashiyu shi ya kashe Sayyidina Hamza, gashi kuma Sayyidina Hamza suna tare da shi aljanna. Misali irin wa'annan abubuwan. To a nan ne sai ka zo ka duba ka ga yadda kawai kullu yawmin huwa fi sha'an, kullu yawmin huwa fi sha'ani. To yanda lamarin Allah yake kenan. Sai ga to in ana cewa a kashewa ne, a kashewa ne, menene hikiman kashewa? To sai ga kuma wannan da darajan wannan lokacin da suka yi kiyayya da annabi Muhammadu, a lokacin aka yi ƙoƙari aka kawar da su kafin su tuba. Saboda haka daga zarar mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, in ka taba shi ka shiga bala'i, domin nan shaidan ne. To ta nan za ka zo ka gane, sai ka gane abubuwan kuma gaba ki dai ka ce oh Allahu akbar, kai ta dariya, kai ta dariya, kana an buɗe maka ƙwaƙwalwa, ka kai idrakin wani abun, ka gane wani abu. Wannan shi kuma walahum bi hasbi zalikal ulum, akwai gwargwadon ilimai wa asrarun wa ma'arifun, da sirrori da ma'arifa. Wa da'ifatun, akwai kuma wasu ɗaifa, wa humul a'laun, su ne wanda suka fi kowa ɗaukaka. Balagu gayatul quswa fil idraki, sun kai isa matuƙa fil idraki, su ne qurbaniya. An gane? Balagu gayatul quswa fa adraku maqama ruhi, sun riski maqamar ruhin manzan Allah. A nan su kuma suna fafutukan ta ina abin ya fito, ana dako ne ta ina abin ya fito. Su duk sun gama wancan. Kamar mutum ya zo ne ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, a yanzu ka musulunta. Su kuma sun daɗe da iya alola, ko ba haka bane? To ai haka abubuwan suke. To wani abun kai kana nan ne, wasu suna can, wasu suna can. To abin da ake so in ka riga ka gane abu, to sai ka gane a wani kujera kake kawai. Eh, ai saboda haka in mutum a ɗimauce yake, ai ba iya gane komai, ba iya gane komai. Sai dai tafi gabaki ɗaya yana neman shi kansan a yi masa saiti tukunna, shi kansa a yi masa saiti. Me ka fahimta, ina ka gane? An gane? Wa gayatu ma yudriku, wannan shine isa matukan abin da za a iya riska. Wala matsama'an li ahadin fi darki haqiqati, Babu wanda yake da iko ya riski haqiqatul muhammadiyya fi mahiyatiha allati khuliqat, cikin tsantsanta, allati khuliqat, wanda aka halicce ta akai fiha. Wa fi hadha yaqulu Abu Yazid al-Bustami, a wannan ne Abu Yazid al-Bustami yake faɗa. Kaga kenan ya riski muƙamin ruhi saboda ƙudubaniya. Yawa yana cewa bustu lujjatul ma'arifi talaban lil wuqufi ala aini haqiqatin nabi. Na shiga kogin, nayi ninkaya a cikin kogin sanin Allah dan ina neman tsayawa in gane menene haqiqatul muhammadiyya. Faiza baini wa bainaha alfu hijabin min nurin, sai na ga hijabi 1000 aka yi, hijabi daban-daban guda 1000 ne a gabana. Lau da nautu ilal hijabil awwali, da zan matso hijabin farko, la taraktu bihi kama ta tariqu sha'arta idza ulqit fin nari, zan narke kamar yadda in aka sa gashi a wuta zai narke, haka zai narke ga guda ɗaya a cikin 1000 ɗin. An fahimci abin ai. Shi yasa na ce sai an dawo baya tukuna za a gane. To a nan ɗin kuma har yanzu maganar tana nan a gaba. Yana cewa wa kadhalika qala Shehu Maulana Abdulsalami, haka nan Shehu Abdulsalami ya faɗa. Kaga kudubai suna ganewa kenan. Fi salati, cikin salatinsa, walahu taba'abatil fuhumu, ai a nan gurin ne fahimta yake karewa. Falam yadrikuhu minna sabiqun wala lahiqun, ba wanda ya taba riska ya gane. Sabiqun wala lahiqun, ba wanda ya riga mu kuma babu wanda ya gane. Amma dai mun gane a wannan halaran kwata-kwata Annabi Muhammadu ne. Amma yaya yake fitowa shine ba mu sani ba. Amma dai mafitan nashi ne, shine ruhan. An fahimta? A wannan mafitan, domin an kai duk inda za a je a caje an kai, amma gurin da za a gane kenan, za a gane mafitan, amma ba za ka gane yaya abin yake ba. An gane? Wa fi haza ya qulu Uwaisul Qarni, anan ne Uwaisul Qarni yake faɗa li Sayyidina Umar wa Sayyidina Aliyu, ya faɗa wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Aliyu radiyallahu, lam tara ya min rasulillahi illa zillahu, dukan ku ba ku san annabi ba, inuwan annabi ku sani. Dukan ku ba ku san Annabi Muhammad ba, inuwan annabi ku sani. Lam tara ya li rasulillahi illa zillahu min rasulillahi. Qala, sai suka ce ma Sayyidina Uwaisu, wala Ibnu Abi Quhafata ko Abubakar? Qala wala Ibnu Abi Quhafata, ko Ibnu Abi Quhafata bai sani ba, Abubakar kenan. Zilluhu ya sani, inuwansa ya sani. Saboda madarikul anbiya'i kenan wal mursalin, to su ba halin su ma su tsallaka iya wannan gurin balle. Ina fatan an gane annabin ya fito. Fala'allahu gasa, watakila ya yi shiga ne lujjatul ma'arifi, cikin kogin nan na sanin Allah, talaban lil wuqufi ala aini haqiqatul muhammadiyya. Ya faɗi haka ne saboda shi ma ya nemi sanin annabin bai sani shi ba. Faƙin lahu, sai aka ce masa, haza amrun ajaza anu akabirur rusul wan nabiyina, wannan lamarin manzanni da annabawa ma sun kasa, fala madamau li gairin fihi, ba wanda yake da iko. Wassalam, intaha ma amlahu alaina sayyidina radiyallahu anhu. Wannan shine abin da Shehu Tijani ya faɗa. Dankali dankali dankali. To za mu tsaya dan da mu shiga wannan maganar da nake faɗa muku, Durratul Bayda ɗin nan kuma. Durratul Bayda wannan dai, wannan duk abin gabaki ɗaya yana taharruki akan Annabi Muhammadu ne.
Eh, shi yasa Annabi Shehu Tijjani yana tallan Annabi Muhammadu ne, amma ba a san shi ba. Ake ta zuguiguitawa, ake faɗan abin da ba daidai ba. Gashi nan, gashi. Eh.
Karamakallah.
Eh.
Yanzu kaman abin da Turawa suke.
Na.
Abin da Turawa suke.
Na.
Sai yanzu mutum in ya shiga wani hali, sai a ɗauko physician, wani psychologist, sai a ajiye mutum, sai su sa ka rufe ido, sai a dinga tambayan ka wasu abubuwa, sai a dinga wasa da ruhinka har sai ka dawo daidai.
Na. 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 Na.
Ko a sa ruhinka ya je wani waje ya yi wani tunani akan wani abu har sai ka doma.
Na. Na. Haka ne.
Amma da ruhi ake.
Eh, haka ne.
Kuma akwai wani abu da na lura wanda yanzu sun dage da ruwa suke.
Eh. Na.
Duk a fina-finansu za ka ga ana iya tsakuro wani abu daban ko na can gaba ko na baya da shi, amma a ruwa za a kwantar da kai.
Na. Na'am. Na wajen tunani.
Eh, sai a yi ta ma wasu allurai.
Ai.
Yanzu sun dage fina-finansu abin da suke, amma shi wancan na physician ɗin,
Eh, haka ne. Eh.
ina ga kusan ban san ko a Najeriya sun fara ba, amma all over the world yanzu suna yi.
Eh.
Ruhin za a yi ta tuna, za a yi ta.
To ai abin da ya sa wannan abun, in ka lura da ga akwai waɗansu wani fim da ake yi wanda yake ba da ƙarfi over, wanda suke sa masa abubuwa haka. Ai sun yi research ne mai yawa, babu wani abin da yake kama da wannan sai ɗabi'a irin na sufanci. Shi yasa suka kasa gamawa da sufanci a duniya.
Shi yasa kuma malam, in har ina ganin wa'annan abubuwa, to ina tuna yawanci karatuttukan sufancin da muka yi.
Eh. Eh, wannan haka ne.
Saboda na taɓa sa wani karatu, wani psychology ya University of Jos tun a da.
Eh. Eh.
Sai yake cewa shi ya dai karatun philosophy da sauransu. Dan ya yi religion and philosophy a University of Jos. Amma sai yake cewa shi wallahi bai taɓa jin karatu irin wannan ba.
Haka ne.
Kuma ya ce ga abin da ya fito kuma iya idraki da abubuwan da ake koya musu.
Eh, haka ne.
Saboda suna karatun Buddha, suna karatun littattafai da ya shafi na sufanci, suna na musulunci.
Eh.
Direct haka.
Haka ne.
Shi ne yake cewa shi bai taɓa jin abu. Har a lokacin muna Ruhul Adab ne. Har ya dinga matsa min ina zuwa ina samu. Kuma iya ba wani abokin shi ma wanda ba musulmi ba.
Eh, haka ne.
Kuma exactly abin da suke ce mun.
To ai haka ne. To ai mun yi wani karatu da Shehu Malam Mutari Adam tun a lokacin da muka yi karatun, sai mun yi magana akan ruhu ne. Muna sawa lokacin ana sawa a NTA. To sai na je wajen Muhammadu a NTA. Sai ya ce, sai aka ce mun yana wajen cin abinci. Da na zo restaurant ɗinsu, zan ba shi kuɗin 30,000 ne a lokacin nake biya kwata. Sai ya ce ai ga wanda suka yi karatun, wani Kirista ne yake gaya, yake cewa ga wanda suka yi karatun. Sai ce kai dama kun san wannan? In ji shi, shi ya biya mun 30,000 ɗin. Shi ya biya 30,000 ɗin. Sai na ce to a ƙara kuɗin gaba. Na ce a ƙara kuɗin gaba. Saboda wannan yake cewa shi ai bai san cewa, na ce to ai mu kuma kamar mu ne da karatun ma.
Ka san malam, abin da na lura kamar Catholic.
Eh.
Su duk abin da ya shafi ruhi suna yi.
Eh. Ba ma Catholic ba. Kaga wannan makarantar nan na Laranto?
Eh.
Ka ganta? To duk wanda ya fita a makarantar, duk wanda ya fita a makarantar za a sake shi ya tafi shekara guda. Ya je tukunna ya dawo ya ga duniya ya zaɓa ko lahira. Saboda abokina ya yi karatu a gurin. Pedrick ya yi karatu a gurin.
Mun zo muka yi maganganu.
Seminary kenan.
Eh, seminary. In muka zo muka yi maganganu da shi akan Allah, za ka ga Annabi Muhammadu ne dai kawai zo musu can ka kare, amma sun san Allah.
Gaskiya ne.
Kuma abin yadda duk gabaki ɗaya yake gudana a yanzu, in ka fita ai yanzu ka duba ka ga, ka rufe ido, kana rufe ido, wani alam kake gani? A wannan alam ne kake? Ai wani alam kake ciki daban. To wannan fita daga wannan alam ɗin ai ɗan ƙanƙanin lokaci ne. To kana fita daga cikin wannan alam ɗin kana komawa, za ka gani shin ido ne kawai ke gani? Amma da ga da yawa mutane ba sani ba. Amma kana rufe ido to za ka ga kuma ai kana gani, to amma da wani idan?
Gaskiya ne. Idon zuci.
To wannan shine za ka ga waɗansu haske, waɗansu baƙi, wani kaza, wani kaza. To daga wannan ne ake tara tunanin sai a haɗe maka waje ɗaya. Don aka haɗa sai a saken maka shine abubuwan da kake zaton. Alam ne kake fita daga cikin wannan ɗin ka dawo wannan, kana dawowa daga cikin wannan ka koma wannan. Wannan shine kawai abun. Duk malamanmu sun sani, tangaran sun sani, sai dai kawai su ƙyale ka. Amma sun sani.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.